Me muka yi? Just ana magana an kashe more than 500 people. Yanzu zaman da ake, an kashe more than 500 people, an yi abducting mutane. Yanzu kawai just for someone to inform me that wai an shiga masal wani kauye a Kebbi State, an je an kashe mutane sun je sallah. What is
People asking me in my comment section that cewa what is the solution? Well, I have an answer for you. Go to the comment section of your leaders. That's the use of their social platform, and ask them what is the solution. I don't have the solution. Ask them. Because if I have the solution, mutane sun je masallaci, wani ma bai samu abin da zai ci ba. Tsadar rayuwa da muke fama da shi, someone cannot even afford what to eat. Saboda imani ne yasa ya wanke kafan shi ya je masallaci domin ya gaya wa Allah, an je an kashe shi, bai ji bai gani ba. Wasu da ake bi ana kakkashewa, wasu abinci ma da za su ci gagaran su yake, gagaran su yake, an je an kashe su. You think I have solutions to that? Kuma zan fito ina ranting? You think if I have solutions sai na please, please, da Allah, mu mutanen arewa mu, we should come together. We should tag the leaders, question the leaders, go to their comment section, DM. I don't know how, but you need to ask them the direct question. What is the solution? Why are this happening? Why are they killing us? Menene laifinmu? Being Nigerians or what? Me muka yi? Me muka yi? Just ana magana an kashe more than 500 people. Yanzu zaman da ake, an kashe more than 500 people, an yi abducting mutane. Yanzu kawai just for someone to inform me that wai an shiga masal wani kauye a Kebbi State, an je an kashe mutane sun je sallah. What is like, please, let's create awareness. Let's share this and let's tag our leaders. We need to come together because idan ba mu taimaki kanmu ba, nobody's going to help us. Like, nobody can do this. They're gonna keep killing us and